Kuma ka ce to sai akwai irin su Shama'il Muhammadiyya, akwai irin su Anwarul Muhammadiyya, akwai irin su Kitabu Shifa na al-Imam Al-Qadi Iyad, sai aka yi Nujumul Huda. Fuskanci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin shine na yadda baki ɗaya ilaika zuwa gare ka, ban tsaya wani waige-waige ba ko kauce-kauce ba, a'a, zuwa gare ka. Domin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wani titi ne, titi ne wanda ake hawa. Idan an hau wannan titin ba a yin waige. Wanda ya waiga wai ya ga ina wani ya taho ko ya motar su take, to an bar shi a baya. Wanda tayarsa ta yi faci an bar shi a baya. Wanda mai ya ƙare masa an bar shi a baya. Wanda kaza, wanda kaza. Shi yana can gaba. Ce ilaika ala ya Rasulallahi wajhatu wijhati, ni fa na fuskanto ilaika zuwa gare fa kulliyar dahara in aridun arad, ka zama a gare ni in mai bujurtowa ya bujurto a gare ni mutukar zamani, ya Rasulullahi ka zama kana tare da ni mana. Fala uddatun fin na'ibati siwakum, ai ni bani da wani tanadi a cikin duk wani abu wanda yake sakkowa ko yake tasowa suwakum in ba ku ba. A kai ne tanadi na ya Rasulullahi. Lizal abdi, ko ga wannan ɗan bawa, ga wannan bawa wanda ya zama garat nashi da matsalubin shi shine zatuka, ai zatinka ya Rasulullah. Garat ɗina, abin nema na, ban da komai, ban burin komai in ba ku ba ya Rasulallah, zatin ka kaɗai nake nema. Famaliya illa Ahmadun wa sihabuhu, me ke gare ni illa Ahmadun, face manzan Allah, ban da kowa illa Ahmadun. Ai ni ko nake da kowa tunda nake da manzan Allah. Wa sihabuhu, da kuma sahabbansa. A nan Shehu sai ya kawo da sahabban manzala sallam, wa zalika kanzun, waɗancananka ai taska ce wanda la ya zalu baya gushewa, walayan faɗit kuma baya karewa. Taska ce wanda za ka ɗiba, ka ɗiba, ka ɗiba, ka ɗiba. Wanda yake da manzan Allah, yake da sahabban manzan Allah, to ai wannan ya samu komai. Muhammadun Rasulillah الذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يفتقون فضلا من الله ورضوانا. Matafiyan mu kenan. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su ababen girmamawa ne, inda kuma shashin ɗariƙa a sufaye kenan suka fita daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairul umur awsatuha, mafificin al'amura tsaka-tsaki, tsaka-tsaki, ka zama ɗan tsakiya. To sufaye suna tsakiya. Sufaye idan ka zo cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk suna girmama su, ba sa warewa, ba sa, suna girmama sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka. Ba za a ware a ce wane kaza, wane kaza. Haka nan idan ka koma ɓangaren bayan Allah waliyai, muna girmamawa, ashe muna tsakiya. Wasu sun rasa sahabbai suna ɓangaren wasu, wasu ko sun rasa ɓangaren can. Wasu za ka samu suna son Sayyidina Abubakar, suna son Sayyidina Umar, suna son Sayyidina Usman, amma ba sa son Sayyidina Aliyu. Wasu kuma suna son Sayyidina Aliyu, suna son Sayyidatuna Fatima, suna son, amma kuma lamarin su da Sayyidina Abubakar sai ka samu akwai matsala. Na taɓa yin aboki da muke zuwa cikin secondary school tare da shi, Mubarak, na ce wai ku me sha'aninku da Sayyidina Abubakar? Kalmar da ta To a nan ne na gane a lalle abin da ke faɗi akwai ƙanshi gaskiya a sahabban manzo Allah. Wannan baki da baki abokina ne, amma kalmar da ya faɗi kan sahabin manzo Allah na Abubakar, sai na ji abin ba daɗi. To ashe kaga an samu naƙasu ko? Amma mu duka bayan Allah sufaye tasawuf, a'a, duk suna gamewa, suna son sahabban baki ɗaya, muna son su, muna girmama su, muna ƙaddara su. Sannan muna son Ahlul Baiti, ba mu samu nukusani a nan ba. Sannan muna son bayin Allah na gari. Ashe muna tsakiya kenan, muna cikin alkhairi dumu-dumu. Alhamdulillah ala zalik. Shine a nan Shehu ya ce famaliya illa Ahmadun, biki gare ni in ba bi Muhammadu ba. Ahmadun shine Ahmadu man humida, wai wanda yafi kowa godiya ga Allah, wanda yafi kowa. Ahmadu ko ala sigatul mubalaga, Ahmadu man humida. In dai ka gode wa Allah, to manzo Allah yana gabanka. Famaliya illa Ahmadun wa sihabuhu, da sahabbansa. Wa zalika kanzun, dan cananka ai taska ce wanda ba ta gushewa kuma ta kariya. Abubakar al-alil Imam, kaga Abubakar, sayyidina Abubakar, shugaba, jagora, a lalle muna son shi, muna tare da shi, kuma namu ne. Wa sayyidi, da kuma shugaba Abu Hafs al Faruq, wanda shine baban Hafsa, sayyidina Umaru, mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Mai rarrabewa, Umarul Faruq, mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Liddini qad nahad, haƙiƙa ya zaburar a bisa sha'anin addini. Wa Usmanu zun Nuraini, da kuma Sayyidina Usman, ma'abocin hasken nan guda biyu, wanda malamai sun ta bayani akan wannan Usmanu zun Nuraini din, ma'abocin haske, a ce kaza, a ce kaza, a ce dan ya auri a ƴaƴan manzo Allah sallam ne ta farko, haske guda ɗaya ta aka ta wafati, aka ƙara masa ɗaya, aka ce da wata ma da mun baka. Wasu suka ce wannan ne, wasu suka ce a'a kaza, wasu gashi nan dai an samu maganganu daban-daban daban akan abin da ya shafi Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, wanda ana bashi wani title ake cewa ahsanu zawji ra'ahu insanun ruqayyatu ma a zawjihal Usmanu. Mafi aure, mafi ingancin aure da kyan aure da soyayya da duniya ba ta taɓa ganin aure irin wannan ba. Aka ce auren Sayyidatuna Ruqayya Sayyidina Usman ɗan Affan aure ne na tsananin biyayya da ladabi. Aka ce mafi kyawun aure yana cikin al-Islam Lati da aka kawo akan tarjumar Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda. Sayyidina Usman wallaisu sayyidi, da kuma wannan zaki wanda yake shugabana shine Abu Hassanin, baban Al-Hasan, Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, man hubbuhu, wanda shi soyayyarsa dahara mutakan zamani yuftarat, lalle farilla ne. Duk mutumin da baya son Sayyidina Ali to munafiki ne. Kana neman munafiki, ka tsaya neman wai waye, a kawai nemi wanda yake taɓa janibin Sayyidina Ali, to wannan haƙiƙanin munafiki kenan, ba zai taɓa fita ba kuma daga cikin halin nifaqa. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi, ta tabbata, kuma Annabi sallallahu alaihi ba zai dawo. Ya alƙalamin ya bushe. Alaihi salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da aminci su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda albarkacin wannan salati biha a'talil fawqal hajiji wa man arat biha, da albarkacinta ne a akali ya zama muna samun ɗaukaka fawqal hajiji, burbushin saman alhazai, wa man arad, da wanda ya sauka a kwari. Alaihi salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata manzo sallallahu biha da fi hubbi Ahmad qalbu hit. Albarkacin wannan salati, a to ya zan ce, datti na ni ɗin nan ko ya zama albarkacin wannan salati, dattin da yake tare da ni ɗin nan ya zama qadru hit, haƙiƙa qadru hit, haƙiƙa an wanke min na tana min hubbi Ahmad, saboda albarka soyayyan ma sallallahu alaihi wasallam. Alayhi ma'al alil kirami wa sahbihi, amincin Allah Ma'al alil kirami, tare da alayi masu girma, wa sahbihi, da sahabban manzo Allah sallam, wa man amsaku, da wa'inda suka yi riƙo biddini ga wannan addini, wa amsaku dina, da wanda suka yi riko da wannan addini na manzo Allah sallam, wa man qabad, da kuma wanda suka damƙe, suka kurkuɗe, suka riƙe wannan addini, duk zafi, duk wahala, duk aibantawa, duk zagi, amma sun yi tamassuki, sun yi taƙabbudi da wannan addini. Lalle aminci Allah a gare su tare da ku ƴan uwa masoya manzon sallam baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.